Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad, kashi na 12, na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Zayyad yana shiga ɓangaren Rashida ta miƙe a fusata ta fara zazzaga mashi masifa. Wannan karan bai yi shiru ba, shi ma ya fara mayar mata, wanda har sashin Safina tana jin wannan faɗan da suke yi. Ga yara su ma suna kallon su. Sai dai suka kame a kujera, kowanne ya nutsu. Rashida garin masifa ta zage shi. Zayyad ya kanta ya zabga mata mari. Ta fashe da ihun kuka tana Allah ya isa tare da zagin sa. Ganin ya ƙara yau kanta ta ruga ɗaki a guje ta rufe, don yanda ransa ya ɓaci to fa zai iya rufe ta da duka. Ya koma ya zauna, zuciyarsa sai tafasa yake yi. Daga bisani fitowa ya shiga mota ya bar gidan. Sai a lokacin Rashida ta fito daga ɗakinta ta kira wayar mamansu. Ko da ta ɗauka tana rusa kuka ta faɗa mata komai. Ran maman ya ɓaci, ta shiga zazzaga masifa, daga bisani ta bata haƙuri. Ta ce za ta yi magana da babansu dan abin ya fara yawa. Bayan sun gama waya ta kuma kiran ƙawarta Kubra, ita ma ta bata labari. Kar ki ji komai, cikin satin nan zan dawo insha Allah, matsalar ki tamkar an yi miki maganinta. Dan Allah da kin shigo gari ki sanar da ni. Har gida zan zo don wallahi sai na yi maganin su. Cewar Rashida tana huci. Haka suka jima suna magana, daga bisani suka yi sallama, ta koma kicin ta gama haɗa musu sanwar. Zayyad sai dare kusan ƙarfe 10:30 ya dawo gidan. Ya fara zuwa ɓangaren Safina ya zauna a falo. Babu wata hira da suke domin har lokacin fuskar Zayyad ba walwala. Ganin haka ya sa Safina kame bakinta ta ci gaba da kallo. Bayan kamar minti 10 da shigowarsa ya kira sunanta, ta amsa tana kallon shi. Daga yau da abin da sai Ilham suka yi miki karki ƙara yi musu faɗa. Ki sanar da ni, ni zan ɗauki mataki. Sannan ban ji daɗin yadda kika yi musu ba a matsayin su na yara, har kina ambaton ba su da tarbiyya. To yara na suna da tarbiyya, kawai dai aka siya ka samu. Duba da suna yi miki kallo kamar mamansu. Shi yasa suka yi miki abin da suka aikata. Dan haka ko me suka yi miki kar ki ƙara musu hukunci, ki sanar da ni. Kenan kana nufin ban isa na taya ku tarbiyyarsu ba? Ina ce ni ma ina da haƙƙin kula da tarbiyyarsu matsayina na matarka kuma wacce take zaune a cikin gidanka. Da abin da na ga sun yi ba daidai ba, kar ne musu faɗa kenan? Sannan ni ban kira su marasa tarbiyya ba, sai dai in juya magana a kai. Allah shine shaidata. Kuma insha Allahu daga yau ba zan sake shiga lamarinsu ba tunda hakan ya zama damuwa. Safina, ni kike faɗa magana? Haba Zayyad, ya kake so na ce maka? Ni abin da na ga yaran nan sun yi har ne magana, ganin bai dace su riƙa ɗaukar abin da suka san ba nasu ba ne. Gudun kar su je wani guri su yi. Amma tunda ya zama laifi ba zan sake saka lamari baki a lamarin su ba. Tana kaiwa nan ta ja bakinta ta yi shiru. Nan Zayyad ya shiga mata faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wato dai haushin Rashida sai ya gama saukewa a kanta. Da yake ita ta san darajarsa bata kuma cewa komai ba. Har ya gama faɗansa kafin ta ce Allah ya wuci zuciyarka. Ka yi haƙuri, zan gyara da yadda Allah. Bai ce komai ba, ya miƙe yana ce mata sai da safe. Amma a cikin ransa ya ji daɗin yadda ta bashi girmansa. Ko a nan ya ga akwai bambancin tarbiyya tsakaninta da Rashida. Yana fita Safina ta rufe ɗaki ta da ta zauna a kujera tare da yin tagumi. Allah ka sa na ci jarabawarka domin na samu kaina a cikin wata irin ƙaddara mai wuyar misali. Duk yanda nake hangen gidan Zayyad zai zame mini farin ciki, ba haka na samu ba, sai tarin matsaloli da suke kunno kai. Allah ka sa na zama mai juriya. Ta ambata tana jin wani irin rauni a zuciyarta, don har sai da hawaye ya ciko idanuwanta. Haka ta shanye ta miƙe ta kashe kayan kallon da wutar falon ta wuce ɗakinta. Ta yi shirin bacci ta kwanta. Tun daga wannan rana zaman ya ƙi daɗi tsakanin Zayyad da Rashida. Safina tana iya ƙoƙarinta wajen kyautata wa Zayyad, duk da barazanar da take gani a cikin idanun Rashida. Dan ko gaishe ta tayi ba ta amsa, sai mugun kallo da harara. Haka ƴan uwanta in sun zo wani lokacin har ƙofar sashinta suke zuwa su yada zango su ci hira suna yada mata habaici. Haka take maƙalewa a ɗaki ta rufe kanta, ba ta sakewa har sai in Zayyad ya dawo. Sannan batun buga ƙofa da safe har abin ya fara bin jikinta. Duk da in an buga yana saka ta faɗuwar gaba.
Akan abun ₦20 Rashida takan buga musu ƙofa ko ta aiko yara su buga. Da safe ko da daddare, duk kuma a cikin girkin Safina take yin haka. Muddin in Zayyad yana cikin gidan. Ya yi faɗan amma duk a banza, dan da alama ta yi mugun raina shi, ba ta shakkarsa. Safina bata taɓa faɗa wani matsalar da take fuskanta ba a gidan. Dan ko 'yan uwanta da iyayenta in sun kira ta suka tambaye ta komai lafiya lafiya take ce musu. Haka ma ɓangaren 'yan uwan Zayyad ko sun tambaye ta lafiya take ce musu. Domin tana yawan magana da su ta online. Amman su kuwa suna waya ko ta kira ta ko ita Safina ta kira ta. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana a cikin gidan Zayyad har aka ɗauki wata guda da sati ɗaya wanda ya kama kwanakin Safina a gidan. Wata ɗaya da sati 2 kenan. Safina tana kwance a kujera a falo. Ita kaɗai. Zayyad a sashin Rashida ya kwana, shi yasa bata damu da haɗa abin karin safe ba. Sakamakon ta wayi gari da ciwon kunne duka biyun. Ita kaɗai ta san irin azabar da take ji da yanda take ji a jikinta. Dama tana da gado akan ciwon kunne. Shekara 3 da suka wuce ta yi fama da shi, sai da suka dage da magani sosai daga na asibiti har na Islamic kafin ta samu lafiya. Abin da ya fi damunta yanzu shine yanda kunnenta na hagu ya toshe ba ta ji sosai da shi, har ya sakan mata da ciwon kai. Sallamar da Zayyad ya daga ƙofar shine yasa ta miƙe jiki ba ƙwari. Ta isa ta buɗe mishi, ta juya ta dawo ta zauna a kujera. Da ido Zayyad ya bi ta ganin ba ta da walwala da kuzari. Ya tura ƙofar ba tare da ya rufe ba, ya zo ya zauna yana cewa, "Madam Zainab, barka da safiya. Amma lafiya na ganki wani iri?" Safina ce ta miƙe ta isa gare shi, fuska ta yi nare-nare kamar za ta yi kuka, ta zauna a kusa da shi tana duban sa. "Sirri na kunne na ke min ciwo duka biyun, na hagun nan ma ya toshe bana ji sosai da shi." Ta ƙarashe maganar hawaye yana sauka a kuncinta. Cike da tsantsar kulawa ya ce, "Subhanallahi, ciwon kunne kuma? Sannu ƙaunata, Allah ya ƙara sauƙi. Ina ganin ki shirya yanzu mu fita tare. In na sauke yara a makaranta sai mu wuce asibiti. Likita ya duba ki dan abin da ya shafi kai ai ba a wasa da shi." Ya ƙare maganar yana riƙo hannunta yana taɓa wuyanta tare da share mata hawayen da hannu. A lokacin ne Ilham ta turo ƙofar ta shigo kamar an koro ta ba ko sallama. Cikin tsawa sai ya dakatar da hanzarinta. "Wannan wani irin shashanci ne zaki faɗo ba sallama?" "Mamanmu ce ta ce in kira ka mun shirya." "Ai na san kun shirya, wuce ki bani wuri, kuma ki ƙara shigowa ba tare da sallama an baki izinin shigowa ba sai na gamu da ke." Ilham ce ta fice da sauri tana turo baki don ba ta son a yi mata faɗa. Safina ce cikin sanyi ta ce, "Da ka yi mata haƙuri, ka san yara in sun shirya zuwa makaranta nan hankalin su ke tafiya." "Ƙaunata kenan. Na fa tuna malamin makaranta ce ke. Ya kamata ki ware lokaci kina yi wa yaran nan lesson a gida. Sai ka sanar da su tare da mahaifiyarsu su sani, dan ni kowane lokaci suka zo ba ni da damuwa." "Godiya muke amaryar Zayyad, yanzu je ki shirya da sauri, Allah ya sa ma kin karya." "Bana jin yunwa, in mun dawo na samu a kaina abin da zan ci." "Shi yasa na ganki ba kuzari ai. Da yanzu da kin ci abinci da yanzu ba haka zan ganki ba." Shigewa ta yi tana murmushi yana tsokanar ta, duk da hakan kuma tana ba shi amsa. Murmushi yayi yana tunanin ta a rai, duk ta inda ya bullo mata in ta fannin wasa ce takan biye shi. Ko ina tana ƙoƙarin faranta mishi. Saɓanin Rashida, dan yana ganin da Safina ya aura tun farko da ba shi da burin ƙara aure sai dai in a ƙaddararsa hakan ya zo. Ita Rashida komai nata bata mayar da shi da muhimmanci ba. Ya rasa wani irin tunani Allah ya ɗora mata. Ita ba ga girki ba, ba ga shimfiɗa ba, komai nata ci baya ne. Ga rashin iya magana da rashin kunya, dan sosai ta raina shi. Ya tabbatar tarbiyyar Safina da bambanci da Rashida. Hakan ya sa Safina ta soma samun babban gurbi a zuciyarsa sama da Rashida. Duk da yana son ta, amma Safina ta fara cin galaba a zuciyarsa da babban matsayi. Safina bata fara ɓata lokaci ba ta saka doguwar riga baƙa da fararen duwatsu, ta saka hijabi har ƙasa, ta ɗauki gilas ɗinta ta saka.
wanda ya ɗan cika mata fuska. Ba kwalliya a fuskarta amma ta yi kyau masha Allah, ta saka turare mai sauƙin ƙamshi. Ta fito riƙe da waya. Zayyad ne ya kura mata ido har ta ƙaraso tana cewa na shirya mu tafi. Zuwa asibitin ne har da gilas matar Zayyad. Anya ko zan yarda da wannan mugun wasan? Salon wani ya gama kalle mini ke ga ki dai ba kwalliya ba amma kin yi kyau sosai. Gaskiya kin san sirrin ado yarinyar nan. Matar nan dai zaka ce kuma ina cikin mota waye zai gani? Ka san tun ina gida ina ƙaunar gilas, dan Allah kar ka hana ni sawa. Ta ƙare maganar cike da shagwaɓa. Banko ƙofar da aka yi sadi suka juya, ita dai Safuna sai da gabanta ya faɗi. Rashida suka gani a tsaye fuska a ɗaure tana duban su. Zayyad, amma abin da kake yi kana kyautawa? Yara sun shirya za su tafi makaranta, ka zo nan ka shagala. Idan ban shirya su da wuri ba kai ta faɗa da mita, amma gashi kusan minti nawa ka ɓata a nan. Ke kuma saboda baki san zafin haihuwa ba balle ki san darajar karatun yaran. Shi yasa kika tare shi saboda mugunta da son kai. Ki ci gaba da abin da kike yi. Tana gama faɗa haka ta juya ta wuce kamar guguwa. Zayyad da Safuna ne suka kalli juna. Mu tafi kuma bana so ranki ya ɓaci akan maganganunta. Haba Ruhi, ba komai. Na san rashin fahimta ne kuma ita muka yi wa laifi, sai ka bata haƙuri. Ta ƙare tana ɗan murmushi. Sosai maganar ta burge shi, wanda ya nuna tsantsan tarbiyya a ciki. Ta yi magana ne cikin tauna harshe da kuma kawaici da haƙuri. Hakan ya sa shi ya kasa magana ya wuce gaba, ita ta bi shi a baya suka isa wajen mota. Sun samu yaran suna tsaye, ce su shiga baya su zauna. Sai Safuna ta shiga ta zauna a gefen direba. Zayyad ne ya zagaya zai shiga wurin direba ya hango Rashida ta rungume hannunta a ƙirji tana kallon su. Saboda ya wanke kansa daga zargi ya wuce sashin ta ya tsaya a gaban ta yana cewa Safuna ba ta da lafiya, tana fama da ciwon kunne. Shi yasa za mu fita tare. In na sauke yara zan ƙarasa da ita asibiti. Sai ku jira ni mu tafi tare, ni ma ne muku rakiya. Yana ta magana cikin haɗe fuska ya sa shi yin shiru bai kula ta ba. Sai ya juya ya koma ya shiga mota. Ita kuma ta shiga ɗaki tana mitar yanda take jin wani raɗaɗi da zafi a ƙirjinta. Wanda tun sanda Ilham ta koma ta sanar da ita Zayyad ya koro ta, kuma ta ga Safuna zaune a cinyarsa. Ba ƙaramin duka zuciyarta ta shiga yi ba. Tsabar ƙwazzaba irin ta namiji yanzu ya fita fa daga wajenta. Amma wai shine har ya je wajen matarsa. A yanda aka gaya wa, a yanda yarinyar ta gaya mata ya sa hankalinta ya kasa kwanciya. Nan fa jiya ya nanike mata har da gaya mata kalamai masu daɗi. Amma kuma ya je yana manne wa Safuna. Bayan ita sai da ta kashe wa kanta kuɗi, domin kuwa in ba haka ta yi wa Zayyad ba za ta koma bola, domin ita bata damu da wannan fannin ba. Don ita fa tun da ya auri Safuna wata harka bata sake shiga tsakaninsu ba, sai da ta kashe wa kanta kuɗi. Kuma jiyan nan ta ga sauyi saboda har fushi ya daina yi da ita. Saboda ta samu ya sauko daga fushi, duk da ta san a wajen amaryarsa ba hakan take ba. Shi yasa ta dage da yin gyara, musamman magungunan da ƙawarta Kubura ta kawo mata daga Nijar. Amma wai ya je ɓangaren Safuna ya shantake kamar an aiki bawa garin su. Ta ƙofa ta ɗauko hijabi ta ɗaura a kan riga da siket ɗin atamfar da ke jikinta ta fito ta rufe ƙofa. Ta isa motar ta tsaya a ƙofar ɓangaren Safuna da take zaune. Malama, sai ki fito ki bani guri zan zauna. Rashida, me kike yi haka ne? Ki shiga baya mu wuce mu tafi tunda ta riga ta zauna. Amma ka san dai uwar gida ce ke da gaban mota ko? A naki ƙaulin ba, amma kowacce tana da damar zama a gaba in dai mace tana da girki. Ki je ki ƙara tambaya. To ai ni ce da girkin, ta faɗa tana tsuke fuska. Safuna ba musu ta buɗe ta fito ta zaga ta zauna a baya ta gefen Zayyad. Rashida ta shiga ta zauna, Zayyad ya tada mota suka wuce cike da takaicinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.